Imani cewa za a auna ayyukan bayi. Mun imani wasu za su shiga aljanna, wasu za su tafi wuta. Duk wannan yana cikin al-imanu bil yawmil akhir. Sannan wa an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara ta alheri da ta sharri. Imani da kaddara ya hada abu huɗu. Na farko al'ilmu, Allah ya san komai da komai, ba wani abu da baya cikin ilimin Allah. Na biyu alkitaba, Allah ya rubuta komai da komai, ba wani abin da yake rubuta wanda Allah bai rubuta shi ba, kullum fi kitabin mubin. Na uku mashi'a, Allah ya ga dama, duk abin da kaga yana faruwa bai fi ƙarfin Allah ba, ganin dama yake faruwa. Na huɗu ya zartar, idan Allah bai zartar da abu ba yadda za a yi faru. Wannan su ne rukunan imani da kaddara: al'ilmu, alkitabatu, almashi'atu, at-tanfiz. Hudu kenan ko? Mun imani Allah ya san komai, shine kitaba. Na biyu mu imani Allah ya san komai, shine ne al'ilmu. Na uku mu imani Allah ya ga dama, dukkan abin da yake faruwa yake faruwa, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, shine al-mashi'a. Na huɗu mu imani Allah ya zartar, sai an yi zartar da sunna kafin ya faru. Wannan su ne arkanul imani bil qadar. Zan muku tambaya, zan tambaya wata ran sai an kusa mantawa, ko da ke ma zuwa muku a ku mantawa din. Cewa zan tambayi arkanul imani bil qadar wa arkanul imani bil yawmil akhir wa arkanul imani bil mala'ika, wa ko da suna da yawa su, wa arkanul imani bi ar-rusul wa arkanul imani bil kutub al-munazzala ala al-anbiya. Ko ne yana da rukunin sa ai. Bambancin ahli sunna kenan da wanda ba ahli sunna ba. Shi komai yana da hujja, yana da dalili, kuma ya san shi ciki da waje. والدليل على هذه الأركان الستة، دليل waɗannan rukunai guda shida, قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Ba shi ne nagarta ba su juyar da fuskokinku qibala al-mashriqi, su dinga fuskantar daura da gabas, wal maghrib ko yamma. Ba kallon gabas ko yamma shine takawa ba, ba shine nagarta ba. Ina Allah yake so a kalla? Inda Allah zai ce mu kalli sama ne za mu tsaya sai mu kalli sama. Yace ku kalli gabas, mu kalli gabas, mu Allah kawai muke so mu yi. Wasu ne aka ce a juya a daina kallon Baitul Maqdis ana kallon Ka'aba. Sai yaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Ne amsa? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila sirati lakin mana ana kiransa masjidul qiblatayn, inda abin ya faru. Mutum ya je Madina, irin masu hayi na Laraba na masu ciwa-ciwa, sai su ce za su kai ka mazahar kulla, ka kawo ashirin da abin nan, ka kawo abin nan riyal 10, sai su sa ka a ciki su kunna ma AC, su ce nan ne masjidul qiblatayn. Bayan gurin da ake ziyara kawai guri uku ne. Ana ziyarar makabartan da sahabbai suke kwance su duka nan Baki'a. Ana ziyartar Uhud inda su Hamza suke zaune su 70 ɗin nan da suka yi shahada. Ana kuma ziyartar Masjidu Quba. Su kadai aka sani ana ziyara. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci, wanda shi ne babban ziyara. Bayan ka yi sallah a masallacin Annabi, ka bi ta ƙofar da yake, ka je daidai inda yake, ka ce: "Assalamu alayka ya Rasulullah. Allah ya saka maka da alkhairi, gwagwarmayar da kai ka tabbatar da addini, al'umma suka musulunci, saka maka na alkhairi. Allah ya saka maka da alheri aikin da kai al'umma." Sannan ka matsa kusa da Sayyidina Abubakar: "Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Abubakar, babban abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ka ba da dukiyarka da ranka da lokacinka addini ya tabbata. Allah ya saka ma da alheri." Ka matsa kusa da Umar: "Aminci Allah ya tabbata a gare ka ya Umar, babban abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amirul mu'minin."
Wanda kuka ba da dukiyarku da rayukanku addini ya tabbata, Allah ya saka ma ilinka ma da alkhairi. Kai kuka wuce kai tafiya. Shikenan an gama. Amma in kowa tsaya karanta suna wanda suka aiko shi, ya Rasulullah, kuma akwai Hajiya Domin mai tuwo da man shanu, ita ma ta ce a gaya ma tana gaishe ka. Ina bai inganta ya yake ta wani in ta samu iko Allah ya kai ta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda kuke ko mun salati, ko mala'ikan da Allah ya wakilta duk duniya suna jin salatin nan da sallaman nan, kuma da izinin Allah suna isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya ce walakin albirra, sai dai nagarta, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina, yayi imani da Allah ta'ala da ranar lahira da mala'iku da littattafai da annabawa. Kun ga shine al-usul thalatha wa adillatuha. Komai malam ya faɗa baya wucewa sai ya kawo aya ko hadisi, sai da kai addini da hujja. Duk addinin da ba a baka hujja kaka yi shi, dan ba zai tsiratar da kai a duniya ba balle a lahira. Wa dalilu qadari, ita kanta kaddara me hujjarta, me dalilin ta? Qauluhu ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu. Al-martabatu thalithatu al-ihsan. Sai al-ihsanu rukunin wahidin, shi rukuni ɗaya gare shi ihsani. Wa huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, shine ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu, in ka kasance kai baka ganin Allah, fa innahu yaraka, shi haƙiƙa Allah yana ganin ka. In baka ganin Allah, to Allah yana ganin ka. Akwai wani kissa wani mutum da ake bayarwa, ɓarawo ne na hatsi a rumbu. Shi kuma sata a rumbu, kai in ka dukusa kana ɗebowa ba ka ganin na waje, da aka za a iya zuwa a kama ka. To sai suka haɗa baki da abokinsa, shi ya shiga rumbu ya sata, shi kuma ya dinga gane masa. In ya ga jama'a sun taho sai gyara da gane masa ɗin ya satar ya tafiya baya nan. Kaga ko ba zai shiga ya sata ba, ba bai gane masa hanya. Sai kira ɗansa, ko bai gaya wa ɗan shi ɓarawo ba ne. Sai ne daidai kan kwanar da yake ajiye wancan mutumin, sai ce ma ɗan tsaya a nan, duk mai gani na ka gaya mu. Da ka ɗan ya tsaya a kan kwana. Ya je shi rumbu ya fara tattara hatsi yana ɗaurewa, sai yaro ce baba ana ganin ka. Sai uban ya fito daga rumbu, ya fito da gudu, ya zo ya leƙa gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba. Sai ce yaro kace ana gani na? Ice baba a makaranta aka ce mana anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Allah yana ganin ka, allazi yaraka hina taqum. Baba Allah ya ganka, shi yasa nace maka Allah ya ganka. In za ka koma sai ka koma. An kaga ai kamar mutum ne ya siyan ma da hula yake ka sa, amma kaka je kurna da ita. Kaga ai ya tsorata ko duk kila mai hula yana kurna. والدليل قوله تعالى إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Allah yana tare da masu taƙawa waɗanda su ne ko masu kyautatawa. Wa qawluhu ta'ala wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim, ka dogara a bisa mabuwayin sarki mai rahama, allazi yaraka, wanda yake ganin ka, hina taqum, lokacin da kake tashi a cikin sallah, wa taqallubaka, da kuma jujjuyawarka, fi sajidina, a cikin masu sujjada, ruku'inka da sujjadarka da tsayuwarka duk Allah yana ganin ka. Innahu huwa as-sami'ul alim. Hakika Allah ta'ala shine as-sami'u wa taqallubaka fi sajidina, innahu huwa as-sami'ul alim. Wa qawluhu ta'ala wa ma takunu fi sha'ani, baka kasancewa a cikin wani sha'ani daga cikin shu'uninka na yau da kullum, wa ma tatlu minhu min qur'ani, ko baka karanta minhu a cikin wannan sha'anin da min qur'anin, daga qur'anin da Allah ya saukar, wala ta'maluna min amali, ko ba ku aikata wani aiki ba. Kun ga an fara magana da mutum ɗaya an kare da jami'i. Ba ku aikata wani aiki ba illa kunna alaikum shuhudan, Face mun kasance shaida a kanku, muna halarci, muna gani. In tufiduna fihi, lokacin da kuke kutsawa a cikinsa. والدليل من السنة, دليل daga sunna akan duk waɗannan rukunan, hadisi Jibril al-mashhur an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala عند النبي صلى الله عليه وسلم، a wajen manzon Allah. Kun ga mun fahimci a wajen karatu zama ake yi ko? Muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Id tala'a alaina rajulun, sai wani mutum ya tsinkaye mu. Daga nan kissa ta fara. Sai wani mutum ya tsinkaye mu. Ɗaya ko? Waye ya tsinkaye? Mutum ne. Na biyu, shadidu bayadu thiyabi, mai tsananin farin tufa, farin fat, farin kan, farin kan, shi ne shadidu bayadu thiyabi, kayan farare ne. Na uku, shadidu sawadu sha'ari, yana da tsananin baƙin gashi, gashinsa baƙi tsirin, baƙi wulik, baƙi siɗik, faru safari, ba a ganin alamar tafiya tare da shi. Me alamar tafiya ga wanda ya keto sahara? Ya yi ƙura, bakinsa ya bushe, ya yi butu-butu, idonsa ya zazzare saboda yana jin yunwa, yana jin kishirwa, kuma da alamar gajiya. Wanda ya gaji ne yake so? Hutu. Wanda yake jin kishirwa ne yake so? Ya sha ruwa. Wanda yake jin yunwa ne yake so? Ya ci abinci. Wanda ya gaji ne yake so? Ya huta. To ba waɗannan alamomin tare da shi. Shine na huɗu ko? La yura alaihi atharu safari. Sannan na biyar, wa la ya'rifuhu minna ahadun, babu wanda ya san shi a cikin mu. Wanda fahimta daga nan, da baƙo ne da an ga alamar tafiya tare da shi, da ɗan gari cewa sahabbai intellectual suna da ƙwaƙwalwa, suna da hangen nesa. Tun kafin a ce Jibrilu ne sun gano, amma ba su da ikon su faɗa don ba su da ilimi. Abu na shida, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, sai ya jingina gwiwarsa a jikin gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai albarka. Wannan zaman karatun ma ba a saba da ganin sa, mutum ya zo ya tura gwiwarsa ta taɓa gwiwar malam. Wannan shi ma abin bakon zuwa ne, wannan sabon abu ne. Sannan na bakwai, wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗora hannayensa akan cinyoyinsa. Sa ɗin kan wa take komawa? Shi mutumin ne ya ɗora akan cinyarsa ko akan cinyar annabi ya ɗora? Akan cinyarsa, shine aka rabu mazkur. Na takwas, wa qala in salama, ya ce ya Muhammad, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da, akhbirni an al-islam. Abu takwas ya kare, amma zai ci gaba. فقال أن تشهد أن لا إله إلا الله، فشهد باب أبن بوتا gaskiya sai Allah، وأن محمدا رسول الله، كشهد النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم باوان الله ne، manzon Allah ne. وتقيم الصلاة، كتير da sallah، وتؤتي الزكاة، كباير da zakka، وتصوم رمضان، كي أزم وتر رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا، ka kuma ziyarci ɗakin Allah in ka samu iko zuwa gare shi sau ɗaya tak a rayuwarka. Ƙala, sai ce sadaqaka. Abin mamaki na tara kenan. Ya mai tambaya zai dinga cewa an yi gaskiya, aka ce gaskiya ne. An samu abu na nawa kenan? Na 10. Sannan fa'ajibna lahu. Daga nan Umar ya ce fa'ajibna lahu, sai muka yi mamaki ga wannan mutum. Yas'aluhu, yana tambayarsa, wa yusaddiquhu, kuma yana gaskata shi. Sun yi mamaki. Qala, ya ce akhbirni an al-imani, ba ni labari a bisa imani. Qala, ya ce an tu'mina billahi, kai imani da Allah. Shine muka faɗa yana da rukunai huɗu ko? Wa mala'ikatihi, shine akwai mujmal, akwai mufassal.
Mujmal din yana da rukunai 10, mufassal din yana da 11, 21 kenan. Wa kutubihi, da littattafan Allah, shi ma yana da rukunai guda huɗu, mun faɗe su a baya, wa rusu a baya. Wal yawmil akhir, kai imani da ranar lahira, shi ma ya ƙunshi abubuwa guda shida, mun faɗe su a baya. Guda nawa? A wuta da aljanna ɗaya ne ai. To imani ya za shiga ko ta shiga aljanna, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, shi ɗaya ne. Wa tu'mina bil qadari, kai imani da qaddara, khairihi wa sharrihi, mai daɗi da mara daɗi, wanda ya maka daɗi kaso daidai buƙatarka, da wanda ya zo ba haka kake so ba, duka yadda daga Allah ne. Yanzu a tafiyar nan tamu muka je wata kwana, maimakon mu miƙe sai muka kwana. Mun je Nasarawa State, da muka je daidai kan Kefi, maimakon mu miƙe mu da za mu lafiyar mu duka a Kwanga, sai muka kwana muka bi hanyar Nasara, mu gane hanyar ba. Muka dinga tsala tafiya sai da muka yi awa 1.5 muna tafiya, sannan muka gane ba akan hanyar muka ba, abin ba haka muka so ba, amma muna zaton akwai wani alkhairi, wataƙila wani abu ne zai faru, Allah ya kaɗa mu cikin lungun, mu je mu ɓata wannan lokacin har sai abin ya faru ya wuce, sai mu fito mu ci gaba da tafiya. Haka ya kamata mu ne dinga kaddarawa. In ka ga abu ya faru ba haka kake so ba, ko a fito ana kai kace a nan, wannan ya ce a nan, kai wa ya sa muka nan, shine kawai law sha'a qadarullahi wa ma sha'a fa'ala, wala taqul law fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Kaka dinga ina ma dai, kash da ma dai, duk wannan buɗe ƙofar shaytan ne zai ture maka imani da abin da Allah ya kaddara dama tun alaihi mahfuz zai faru haka, sai ya faru ake gani. Qala sadaqata, ya ce nan ma kayi gaskiya, rukunin imani shida ne. Qala akhbirni an al-ihsan. Qala an ta'budu kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu, in ka kasance kai baka ganin su saboda ya sha makantu gabarinka, to kai baka sha makantu ba gabarinsa. Shi yana ganin ka, ya ga kowa, ya ga komai, duk wata tsiya da ake Allah yana kallo. Fa innahu yaraka. Qala ya ce akhbirni an as-sa'ati, to ba ni labari bisa tashin alƙiyama. Qala sai ce man mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya game da alƙiyama bai zamo mafi sani ba daga wanda yake tambayar ka. Kai ne tambaya, baka fi wanda kake tambaya sanin ta ba. Wa ya san ranar da ta lokacin da za a tashi alƙiyama dubban. Akwai wani littafin muddatul duniya, duk abin da ke cikin sa kaso 99.9 ƙarya ne. Ya san yaushe aka yi duniya, shekarun ta nawa fa rana? Allah ne kawai san wannan. Amma ya ce wai annabi ya ce ba zai shekara 2000 ba. To kaga kenan sai a takadirin su, tunda ya ce ba zai 2000 ba, ya 1400. A aika akwai 53 kuma da ya kafin wannan lissafin, sai ka zuba shi a ciki, 1428 da 53, nawa kenan? Ɗaya ko da 81. To kaga a su a takadirin su a wannan ɗan tsakanin za a yi. To ya ya gaya musu? Hadisin bai inganta ba. Kawai tashin alkiyama zai iya kasancewa duk sanda Allah ga dama. Me yake mana la ta shirya ba? Inda an san ranar ba sai mu shirya ba, in aka ce juma'a mai zuwa ce ba sai mu tare a masallaci ba. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa Allahu akbar, sami Allah, alhamdu, karatun Qur'ani, tasbihi, tahmidi, sadaka, duk dauri kanka kai zai ka wuce gari wannan kai. Za ga yanzu an cika kaya a titi, kowa yana so ya sadaka ya rabu da abin da ya shirya. Amma la ta'atikum illa baghta, wani na masallaci, wani na makaranta, wani na gidan giya, wani na gidan caca, wani yana dariya, wani yana sallah, wani yana ashar, wani yana tasbihi, wani yana tahmidi, wani ya kace dariya, wani yana kuka, wani ya yi tagumi, wani yana kallon talabijin, ya haka zai canza tasha remote, sai a ce a tashi. Kowa ya zo ana kiran sa ranar alkiyama. To haka Allah yake ba za ta zo muku da sai bagatatan, ba shiri ba tsammani. Shi Yasa yake ƙala alamominta. Ita alkiyamin kafin ta tashi akwai abubuwan da su ta faruwa waɗanda za su nuna tana nan tafe ne. Ƙala ya ce an talidal amatu rabbataha, baiwa ta haife uwar jijiyarta. Ya ke nufi da baiwa ta haife uwar jijiyarta? Shi ne za a yawaita yaƙi, ji fassarar da wasu malamai suka yi, za a yawaita yaƙi har ya zama an kamo mata a matsayin sadaka, sai su zo a mai da su bayi, sai su haifi ‘ya'ya. Su bayin da suka haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan na waye? Na mai gidan ne. Shi mai gidan ya yake da waɗannan matan? Bayi suke gare shi. Su ‘ya'yan suna da matsayin babansu ko matsayin babansu? Matsayin babansu tun da ɗa ne. Yanzu uwar tun da baiwa ce, ya take tsakaninta da ‘ya'yan? Ta zamo baiwarsu kuma babarsu. Fassara ta biyu, an talidal amatu rabbataha, baiwa ta haife uwar jijiyarta, ma'ana ‘ya'ya za su kangare ma iyayensu har ya zama uwa za ta haifi ‘yarta, ‘yarta girma ba za ta yi wa uwar hidimar komai ba, uwar ce za ta dinga mata hidimar da ya kamata baiwa ta yi wa uwar jijiyarta, duka tana zaune ba ta aikin komai. Wasu suka ce abin da ake nufi da kenan an talidal amatu rabbataha. Wasu kuma suka ce a kimar iyaye ce za ta zubi har ya zamo nan gaba iyaya za su dinga wahalar da iyayensu, suna azabtar da iyayensu irin abin da mai gida yake yi wa bawa. To duk waɗannan za su iya faruwa. Marasa takalma saboda talauci, takalmi ma ba su da shi. Al'urata matsiraita saboda tsabar talauci warki suke ɗaurawa. Al'alata mutsiyata waɗanda talauci ya kai musu ƙarshe. Ri'a sha'i masu kiwon awaki saboda ba su da dukiya, ba su da gurin zama, yawo suke yi. Ya taɓa wa nuna fil bunyani, suna tsawaita gini hawa hawa. Amurka shekaru da suka wuce su ɗan menene ne suke ba kawo boys ban masu kiwon mai kenan, masu kiwon shanu da Indiyan daji masu farautan beraye. Ɓangaren China masu cin aladu ɗin nan da kwaɗi da macizai da kyankyasai. Wajen Japan ɗin nan masu roman ɓeraye da jaɓoɓi da da babu su zama ba, amma ko hadisi ake karanta ba aka ji irin yankin su an ce haddasana waye daga Amurka ba ko daga China ba. Da lokacin da ake addinin ma babu su a duniya, ko kuma suna nan cikin daji, amma yau sun fito sun yi kuɗi. Duk ƙasashen nan da suka fi ko'ina arziki a duniya guda takwas, da Canada da Ingila da Amurka da Rasha da China da Japan da ina da Faransa da Germany, ai ba India ciki, suna cikin Commonwealth masu tasowa ne. Waɗannan takwas ɗin da ake kiransu G8 ba Isra'ila ciki. Masu muggan makamai ne Isra'ila suke ciki, su 13 ne su kuma wanda suka mallaki nukiliya. A cikin su ƙasa ɗaya ce ta musulma, ita ce Pakistan. Tsawaita gini, yau gini duk da ya fi ko'ina tsawo a ƙasashen su yake. Su ne masu naɗe hatti saha, gini mai hawa 100, gini kan gini hawa 100, kuma ruwa na zuwa hawa 100, wuta na zuwa, lifta na zuwa. Wani yana can hawa 100 sai a yi ruwa a sauke ya sauko ga ba ruwa ba, shi a can sama ya wuce inda girgije yake, sai ya sauko ya ga shi an wa mutane ruwa, shi yana can ya wuce inda ake ruwa. Qala fama ba, sai ya shuɗe, falabithna maliyan, sai muka zauna lokaci mai tsawo, shine maliyan. A wata riwayar ta Musulun kwana 3 ne, sai bayan kwana 3. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ya Umaru, atadaruna man sa'il? Ga ya fara da Umar kuma ya shigar da jam'i. Ya Umar, kun san waye? Dan ya ga Umar ya fi kowa damuwa, dan shi ya ba mu wancan abin mamakin guda 10. Yace ya Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzonsa ne mafi sani. To nan.
Allah da manzansa ne mafi sani. An tarayyanta kenan da Allah da manzansa a cikin sani. Ya ke nufi? Allah da manzansa ne mafi sani. Yace wa abin da ake nufi Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ne kawai ya sani ya sanar da manzansa. Sai kuma wa ko shikenan?
Abin da ake nufi, ita harkar shari'a Allah yana sanar da manzon Allah abin da Allah ya sanar. Don haka Allah shi da manzon ita kuma harkar
Haka ne ya ce wai haka Sheikh Usaimin ya faɗa cewa in an ce, in ka ji an ce Allahu a'lam, to harkar gaibi ce wanda ba wanda ya santa sai Allah. In ka ji duk inda ka ji an ce Allahu wa rasuluhu a'lam, in ka kula da baya harkar shari'a ce. Yanzu wannan sanin wannan mutumin da ya zo da tambayan wannan shari'a, sanin sa menene? Bangaren shari'a ne. To a ɓangaren shari'a sai a ce Allahu wa rasuluhu a'lam, domin annabi ya san shari'ar da Allah ya aiko shi da ita. Wannan shi ake kira al-ghaibul muqayyad, gaibi amma mai iyaka. Al-ghaibul mutlaq shine a sanin komai da kashe-kashensa da rabe-rabensa da iyakarsa da yawansa da nau'insa da kalarsa. Wa ya san wannan? Ce annabi ya san gaibi, mu ce annabi bai san gaibi ba. Abinda ake nufi, annabi bai san gaibi mutlaq, amma ya san gaibin da Allah ya sanar da shi. Kenan bai kamata ka ce annabi bai san gaibi ba mutlaqan, bai kamata ka ce ya san gaibi ba mutlaqan. Sai ka yi wannan tafsirin, ya san gaibin da Allah ya sanar da shi, gaibin da Allah bai sanar da shi ba kuwa bai sani ba. Wanda kowanne mutum yana da wani gaibin da shi kadai ya sani sai Allah. Nawa ne a jihuna? Me ya to shi wannan me ake nufi? Me wannan? Ba gaibi ba ne, amma Allah ya sani. Ni ne ke a jihuna ne. Nawa ne a jihunka? Sai kai abinka. Shi ne algaibul muqayyad bi shakk wal makan wal zaman, da zarfu zaman da zarfu makan. Amma mu ja da baka, mai fuka fiki da mara fuka fiki, nawa ce a Kano, nawa ce a Daura, nawa ce a Katsina, nawa ce a kaza, sannan nawa za ta rayu a wannan shekara, nawa za ta mutu, ruwan da aka yi lita nawa ne, masarar da aka samu ƙwaya nawa ce, a kowace gona nawa aka samu, a kowace kunya nawa aka samu, a kowace gangarya nawa aka samu, nawa aka samu a duk duniya, nawa aka samu a Najeriya da Nijar da ko'ina a duniya. Wa zai iya wannan bayani ko za a kashe shi? ‘Ya'ya nawa za a haifa ga baki ɗaya, maza nawa, mata nawa, jajaye nawa, baƙaƙe nawa, farare nawa, baƙaƙe nawa, dogaye nawa, gajeru nawa, masu haƙuri nawa, masu faɗa nawa, jahilai nawa, masu ilimi nawa, masu kuka nawa, masu dariya nawa, suwa za su tsawon rai, suwa za su mutu, wa za su haihu, waye ba za su haihu ba, wa za su kuɗi, wa za su talauci, wa za su ƴaƴa, waye ba za su ƴaƴa ba, waye za su aure, wa za su mutu, su yi aure na gwagware. Ina an yi ganganci. To kala ya ce haza Jibrilu, wannan mala'ika Jibrilu ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum amra dinikum, yana sanar da ku al'amarin addininku. Kenan waɗannan abubuwan guda uku su ne addini: al-imanu, al-islamu, al-ihsanu. Wannan shine addini. To Allah ya tabbatar da mu akan addini, ya sa mu san shi, mu fahimce shi, mu aikata shi yadda Allah ya aiko manzon Allah da shi, ya sa mu cikin tsira na Alqur'ani da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kaunarsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pakistan mai kishin addini ce. Ƙasar Pakistan wanda ake kiranta ƙasar musulunci ko jamhuriyar musulunci, saboda constitution ɗinsu sun ce shari'ar Allah ce a sama, ta fi ta kowa. Duk shari'ar da za a tsara a ƙasar dole ne ta yi biyayya ga dokokin Allah, in ta saba za a rushe ta.
Haka yake a rubuce duk da ba sa bi. Ƙasar Pakistan tana kudancin Asiya kuma tana da mutane 169,270,620 a lissafin da aka yi na 2007 ɗin nan. Pakistan ita ce ta bakwai a duniya a yawan mutane. A duk duniya ita ce ƙasa ta bakwai mai yawan mutane. Ko musulmi a cikin ƙasar Pakistan su ne kaso 97.2. Wannan Benazir Bhutto ɗan tsohon prime minister ce ta ƙasa wacce aka haife, wasu ce 1953 aka haife ta. An kashe ta 27 ga watan 12 2007. Ta yi karatun kwaleji a Amurka kuma ta yi university a Ingila. Kun san ƙwaya an kwaso. Babanta shine prime minister da ake kira Zulfikar Ali Bhutto, wanda ya shugabanci daga 1971 zuwa 1977. Shi ma sun nata an haife shi 1928 zuwa 1979 da aka rataye shi bayan juyin mulki da Ziya'ul Haqqi yayi. Shi kuma ya shekara 10 yana mulki, shi ma aka haɗa ma hatsarin jirgin sama ya faɗo ya mutu. Da aka yasa ta shiga siyasa da goyon bayan Ingila da Amurka 1993 zuwa 1996. Aka kama ta da laifuka, jam'iyyun musulunci suka haɗu, to da sun fahimci Amurka tana shigo da barna ta hanyarta, aka haɗa ƙungiyoyin musulunci suka haɗu suka kafa jam'iyya suka kada ita. To ita babban matsalar ta shine musulma ce, dan musulma irin musulmi kowa da kowa, sai dai tana da tunani irin na ƙasashen Amurka wanda suka fassara addinin musulunci da ta'addanci. Kuma babban abin da ya ja mata matsala shine ana amfani da ita wajen yaƙi da masu kishin addini. Har a cikin kamfen ɗinta da ta dinga zuwa gari gari, ta dinga cewa idan ta ci nasara shi Musharraf ma ya yi sakaci wajen kawar da masu kishin addinin musulunci. Ita in ta ci nasara za ta share kishin addini a Pakistan. Bayan ta gama wannan jawabin, kamar ta san saura minti 15 ta mutu, sai ta ce wannan maganganu da nake na san ina fuskanta hatsari, nake goya ma Amurka baya. Kun ga sun ziga ta, ta yi faɗa da addininta, ta yi faɗa da malamanta, ta yi faɗa da ƙasanta, ana ƙoƙarin a kai musulunci, tana ƙoƙarin ta kawo ci gaba irin na ƙasashen Turai. Sun ɗaure mata gindi, sun ba ta miliyoyin kuɗi, sun tura ta ƙasar, kuma an bindige ta, kuma an ta tafi lahira, kuma ba wanda zai amsa mata al'usulul salasa a cikin su. Shi ne babban matsalar. Da haka wannan ƙalubale ne guda biyu. Ƙalubale, ya kamata musulmi ya tsaya akan addininsa, ya san in ya goya ma waɗanda ba musulmi baya ba akan bukatunsa, in ya mutu ya tafi lahira ba za su iya tsinana masa komai. Wannan shine abin da ya faru. Allah ya ji kan musulmi. Wannan kuma ya ce, malam, ranar da aka yi lakta ta buɗe wannan karatu namu, wani ya yi bayani kan cewa 'yan Shi'a suna yin program a gidan rediyo, amma ban sani ba ko wane ne. To malam, na ji gidan rediyon Firamin ne, kuma Zakzaky shine ya ɗau nauyin shirin, sunansa Dandalin Haɗita ne, ƙarfe 8 na dare suke zuwa da rabi ranar Asabar. To ai abun mamaki, mu ba mu da iko mu hana gidan wani rediyo ya karɓi kuɗi don suna cewa suna business ne. Sai dai kawai duk ranar da aka zagi wani sahabi za mu je mu kona gidan rediyon ko na waye. Abinda ba za mu lamunta ba kenan kawai, za mu yadda a zagi sahabbai ba. Madam mutum yana program ɗin sa, mu ma in muna da zuciya ku sai mana fili mu dinga program. Mu kasa kace da wannan shirin haɗin kan mu faɗi kowa aƙidarsa daban, mu faɗi aƙidar kowa yadda za a haɗu. Ya za a yi Tijjaniya ta haɗu da Ƙadiriya, bayan a cikin Tijjaniya akwai dokokin da in ka je wajen ɗan Ƙadiriya ka karya su sai an canza maka tajdidi. Haka yake a rubuce, kuma Malam Salgashi ya rubuta ka'idodin, ya ce baya halatta kana Tijjaniya ka kai shehin Kadiriya ziyara. In ka kai masa ziyara sai an jaddada ma Tijjaniya don ta yi sanyi. Sannan shi da suka ce duk sahab shi ne kuma zai zo ya haɗa kai da ni, akan me zai haɗa kai da ni? Sannan in za mu haɗa kai da shi ya kamata ya fito da addinin sai ce ga nawa addinin, ce ga nawa, sai mu ga ina addinan suka haɗu balle mu mu haɗu. Mu muna da Alƙur'ani izo 60 wanda sahabbai suka rubuta ƙarƙashin ciyaman Shugabancin Zaid bin Sabit, shi ya jagoranci kwamitin haɗa Qur'ani a lokacin Sayyidina Abubakar. Su kuma a gurin shi Zaid bin Sabit ɗin nan ya ci amana, kafiri ne, yana cikin mutanen da duk suka ridda, dan ba a rage shi ba cikin mutum biyar. To da me za mu haɗa kai? Sannan ni a guri na Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, Muwatta Malik tafai ne na addini da za a kafa hujja da su. A Shi'a ana kafa hujja ne da Kafi na Kulaini. To ina muka haɗu da shi? Mu haɗu da shi a Alƙur'ani, mu haɗu da shi a hadisi ba, mu haɗu da shi a sahabbai ba, me za mu haɗu? Yana alƙofarta. Ni kuma a guri na annabin shine mabirnin ilimi, shine ƙofar ilimi. To kaga irin annabin da suka faɗa da irin wanda na sani ba iri ɗaya ba ne. Ni a guri na Sayyidina Ali shine ɗaya daga cikin khulafa'ur rashiduna guda huɗu, guda huɗu kuma na huɗu, kuma a guri na sarkin Sayyidina Umar ne, kuma khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ko mai san Allah ne da manzansa, kuma sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma yayi wa Sayyidina Umar gwamna, ya riƙe masa shugaban ƙasa, kuma ya aura masa yarsa. Lokacin da zai tafi buɗe Baitul Maqdis ya ba Sayyidina Ali kullum ko ya ba shi rikon Madina, inda nasa ne sai ya riƙe. Sannan ya masa gwamna, ya masa alƙali, kuma ya sa wa ɗansa suna Umar. Suka ce Umar kafiri ne. A cikin Kashful Asrar na Khomeini ya ce Umar kafiri ne. Muna da littafin. In sun ce wannan da ke hannun a ciki akwai hadisi 2000 da ya ce Qur'ani bai cika ba, su ɗauko nasu usulul kafin, mu ɗauko wanda yake hannun mu a duba, in babu a cikin nasu ya ga namu, ƙarya ake musu. To ina muka haɗu a usulu ko a furu'u ko a akhlaq? Kun ga mu za mu wannan bayani a fahimta, amma ba mu da kuɗin da mu za mu je mu biya. Da sai mu je mu ce mu ma ga kuɗin mu za mu yi program akan meye ma'anar haɗin kai. Mu dinga kai malaman sunna suna bayani akan ma'anar haɗin kai. Shin haɗin kai shine a ci gaba da zagin Abu? In ba sa zagin Abubakar su fito su ce duk wanda ya zagi Abubakar Allah ya tsine masa albarka, Allah ya raba shi da rabon duniya da lahira, Allah ya sa ba zai gama da duniya lafiya ba, duk bala'in duniya da lahira Allah ya ɗora masa. Su faɗi wannan, suna son mu haɗa kai da su. Mu amma ku ba ku da kuɗi, in huto mana mu ko muna da bakin da za mu faɗa, amma ba mu da kuɗin da za mu je mu biya. Wanda ake ba mu na sadaka kuma ya je ya biya mana, ya ce ma'anar haɗin kai. Kuma su sun ce filin haɗin kai, to meye haɗin kai? Shine na sunan namu filin. Sai mu zo da bayanin inda za a haɗu da inda ba za a haɗu ba, in za a haɗu a kan me za a haɗu, in ba za a haɗu da me zai hana a haɗu. Wai ya ce a fara mana, mun fara da 100 da 200 da ₦1. In za ku iya sai a fara sati mai zuwa. A dinga tara wani abu, a dinga tara wani abu, ko so ɗaya ne mu yi a wata, mu iya siyan program ɗaya, sai mu tambaye su nawa ake program ɗin. Mu ma mun sai fili daga majalisunmu na Kawo Iliya, daga sauran dukkan majalisoci da wakilcin dukkan majalisosin Ahlus Sunna da ke Nasarawa Local Government da wajenta. Mun sai fili sunansa menene haɗin kai, sai mu je mu wannan bayani. Da wani ya ce ya buɗe sati mai zuwa za a ba da bayanin waɗanda za su jagoranci kwamitin, dan ba za mu yadda a yaƙi addinin nan da muka yi imani da shi da dabara ba. So ake a shigo mana da shi a rigimar da ake a Lubnan, kullum ake kashe malamai da Iraki da Iran, ita ake so a shigo mana nan da ita cikin ƙasa. Suwa suka kashe ɗan mai shiya? Ba 'yan shi'a ba? Suwa suka dinga kai hari ko ina kan malamai? Su ne. Da kuma yanzu ce za a haɗa kai da wa? Sai suke samu mashigar da za su shigo cikin al'umma su dinga tada fitina, suna dasa mutane bumabumai a wajen karatu da masallaci, kamar yadda suke a sauran ƙasashe na musulmi. Suwa suka taimaka Amurka ta yaƙi Taliban? Suwa suka siyo da Amurka makamai a Iraki ta shiga Fallujah? Zama mun san tarihin su tun daga halittar su, baban su na farko Abdullahi bin Saba'i, har ya zuwa yau, ba abin da aka yi a na Shi'a wanda ya ɓuya akan gidanmu. Muna sane da tarihin duk abin da ya faru. Duk wanda zai kalubalance mu a duniyar Shi'a tun daga Khomeini har ya zuwa ɗan kankanin su, muna jiransa. Ai munazara yake da shi ba, dan an kada shi a kunyata su. Tattaunawa kawai muka yi sau huɗu a Amurka da su kawai akan maganan kisa ma, ba kan magana aƙidunsu ba, suka dinga ƙarya suna kawo ba daidai ba. Duk duniya ta ji wannan tattaunawa da muka yi da shugabansu akan maganan ma haɗin kai ɗin da haɗa masallatai. Su suna ga Ya haɗu kowane da aƙida ya ware masallacinsa, shine zaman lafiya. Yau da za a kai na ce in je masallacin Shehu Ahmad Tijjani da ke a ƙofar matan karanta kitabun tauhidi, za a yi ga yanzu a ɗauko limamin Shehu Ahmad Tijjani kenan aka tashi nan majalisin ya ba da karatun Jawahirul Ma'ani, za ku yadda? Sai kaga komai ya raba kansa. Haka yanzu za su yadda yanzu 'yan Kadiriya ɗauko musu limamin masallacin Ahmadu Tijjani ya je limanci a masallacin makabarta, za su yadda? Duriya akwai na Ahlus sunna. So wanda ya daɗi da sunna ya zo gurin mai sallah, wanda bai gamsu ba, mu ba ma jan kuwa, ba ma dukan kuwa, ba ma riƙe kuwa, ba ma mintsanin kuwa, ba ma takura kuwa. Bayani muke, in ga gamsu ka taho. Mu ma bayani aka yi mana muka gamsu muka taho. In ka gamsu cewa Allah kaɗai za a bauta, manzon Allah kaɗai za a bi, ka zo. Abin duk da muka gaya ma baka gane ba, akwai daman kai tambaya. Mu ba ma addinin da ba shi da hujja. Yanzu duk abin da muka karanta tun ɗazu sai ce wa daliluhu qawluhu ta'ala, dalilin wannan abu faɗar Allah, ko dalilin wannan abu faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ko mai akhdari aka koya mana tun muna yara: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al al-ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsaya nan, ina da program a gidan rediyo ƙarfe 9 zuwa.